Ce ko? Da rashin ƙarfin jiki ko? Okay. I think this one would work. Wannan zaka sha ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma. Mu gani. Eh. Amma ka ci abinci sosai. Bare ma zai saka cin abinci. Allah ya kare lafiya. Sannu, me za baki?
Ubanki zaki bani. Na ce miki uban ubanki zaki bani. Wato ke munafuka ko? Kin zo garin mutane kin da wata riga kamar lakafani kin saka da wani abu a wuya. Kina wani sai da magani ko? Kina ƙwace mana mazajen maganin nan ko? To wallahi sai na ci ubanki. Sai na ga wanda ya tsaya miki a garin nan yau don ubanki. Da ke da maganin duk kun ci ubanku. Yar jakar uba. Me ya haɗa ki da mijina?
Dan Allah wannan wani.
Bar ubanki zo shegiya. Kai yara kuna ina? Ku zo mu da ki banza. Aba wato talauci ya koro ki kin zo zaki ci mana mutunci a nan gurin ko?
Dan Allah me haka?
Billahi lazi sai an miki lag ke wallahi sai kimar kiman dan ubanki tuwon dawa nake ci miyar kuka mai ƙarfi eh lallasa ki.
Amma haƙuri Malam Garba. Cika ta mana, ki cika ta mana.
Bata sake ni zan saka da jakar bari da garin mu za a nuna min iko ba zai yi ba ta fara saki na tukunna eh he.
Ina zaman zama na kaga tana so ta bar mun da magani?
Cika ta, cika ta. Cika ta, yi haƙuri. Ke yanzu kina mata aure, ki fito nan ki zo ki dinga wannan damban.
Na babu magana mata aure, ka tambaye ni me ya hada mu sannan sai in baka bayani, amma ko sai a fara ba mutum haƙuri sai zuciyata ta fashe ban yi abin da
Ai bai kamata.
What did I do to you?
nake so ba.
Ah!
Za ki Hausa ba yu ba yu yu din ki Hausa aji ai munafuka ce kina jin Hausa.
Tsaya ki ji, kina ji ko? Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki bar wannan abin, ki yi haƙuri, bai kamata ba.
Me abu rashin kamata? Ka san me ya hada mu?
To ko me ya haɗa dai, ai bai kamata ki yi haka ba.
To wannan bakar munafukar ita ce take hana mijina ya bani abinci in ci, saboda haka na rantsa yau sai na ga ƙarshen ki sai kin bar garin nan ba dan kwali ba takalmi eh
Ni dai abin da nake ga ban gane ba, ban yau Malam Garba,
Hurera,
munafukar Allah ta'ala.
Malam Garba, kalli fa.
Esther, me yake faruwa?
Ba ki daina kallo na ba ko?
Wace irin rayuwa ce wannan? Ba da izini na ba, ba ki tambaye ni ba, ba rashin lafiya mahaifinki ko mahaifiyarki ba, ki fito daga gidana, ki ci mutuncin aure, ki saba min, ki zo kina faɗa a titi, ki zo gurin sana'a baiwa Allah nan.
Ga kanan kai ne mai babban ba da mutane kana ka zo kana wai du wai kana san wani dan Allah kalla ta ba gaba da ka dalla da kallo na tsoka ne miki ido ba shege wata ta haife ni.
Please talk to your wife.
Menene?
Ki fita daga harkar ta.
Ki da Hausa kina ji munafuka ce.
Hurera, ki kiyaye ni fa, wallahi za ki ci taliyar ƙarshe a gidana. Wallahi za ki ci taliyar ƙarshe a gidana, ki kiyaye ni. Ki zo gurin sana'arta, 'yar ƙabilan nan harkar wa ta shiga a garin nan. Shirgin wa ta shiga, da wa ta taɓa fitina, ana wasa da dariya faran faran tana taimakon mutane tana ba su magani.
In ba ita mutuwa za a yi? In ba maganin da babu ita mutuwa mu kai ba ga maganin gargajiya ba ba za mu sha ba mu ci kayan.
Shikenan. Kin wargaza mata kayanta, babu komai. Ba komai. Ki yi haƙuri, duk abin da ya kama zan biya.
Neman gindin zama.
Sahura, ke ce haka? Ya na ga ƙafofinki kamar kin sa safa. Fururu!
A, yo me ba za ka gani ba? Ai wannan ma kaɗan ka gani kenan.
Alha?
Mai gida, wayo ba inda za ka fita ne?
A'a.
Tun safe sai rubutu rubutu kake ta yi. To yanzu dan Allah rana ta kusa, salon dai in ce ka bani kuɗin cefa ne ka ce kuma baka da su kuma baka fita ka je ka nemo ba. Ko
Hurera, ki dinga gane wani abu na rayuwa. Mutum ne ya gina gidaje da shaguna ya ɗauka ya danƙa min amana a matsayina na wanda zan kula masa da shi ko dukiyarsa ko gidajensa caretaker. Dole ne in dinga bibiya ina ganin wa na saka a gidan tudu, wa na saka a shagunan gangare, wa na saka a unguwar wannan tsamiyar kara, wa na dole ne sai ne wannan. Saboda wani an ba shi ya ba da kuɗin shekara, wani ya ba da na wata 6, wani ma na wata 3 zai bayar.
to yanzu kai kana cewa an baka shagunan amana da gidaje, ni kuma mecece? Ai ni ma amana aka ɗauka aka baka, saboda za a ɗaura mana sai da aka ce da ci da sha da sutura da magani.
Rashin lafiya.
Wannan kika rasa a cikin gidan nan? Kin rasa ci, kin rasa sha, kin rasa sutura, ko bana kula da lafiya ki, ko ban baki makwanci ba.
Sau nawa?
Duk girman ɗakunan gidan nan fa ke kaɗai ce a gidan nan.
Kome ma na rasa, kome ma na rasa. Da ban rasa ba zan saka a gaba ne? Haba.
Ai shi har kullum mutum shine gaba da komai. Ko ba gaskiya ba? Allah ce ya fa wala qad karamna bani adama, ya karrama mu, ya fifita mu fiye da kowace halitta.
To ni ba bani adaman bace ba kenan.
To mene na ka rashin karrama ki, mene na rashin mutunta ki?
To ka zauna.
Ke dai kullum sai kin sa an ji mu a makota saboda ke mai renuwa ce. Wa alaikum assalam.
Haba almajira, ya zaki shigo wa mutane gida babu salama? A can ake tsayawa ai bara ba sai kin shigo hannun gudu sai mu tashi mu gudu ga ki da kullun kaya. Ka tashi, ka tashi, ina maka magana yaron tashi.
A'a. To yanzu in ma almajira ce, Allah ya ce ki wulaƙanta almajira.
To amma ai cewa ka idan za a shigo gida musulunci cewa kai sallama daga ƙofa sai an ansa ma, in an ga dama ka shigo sannan ka shigo, amma sai a zo har cikin daki an zo bara.
Kin ga baiwar Allah, ni ba almajira ba ce. Domin nan gidan fada ta ce kika samu kika zo kika zauna kika yi daman dabaro a cikinta.
Fadaro mato ana kike.
Malam Garba,
Na'am.
Ha.
ka zauna aka ce, kai ba ka jin daɗin jikinka kuma ka fiye fitina.
Me ya kaki gidan nan?
Ban gane fada ba.
Ba shi da lafiya, na zo ka. Abin da nake nufi, ni ce matarsa wadda aka yi masa aure ta ladan noma da kike ji ana faɗa.
Mai gida, ashe daman ka je ka ajiye mace da 'ya'ya har kana ba su abinci tana ci. Ai ce mun kai wannan yarinyar uwarta ta mutu shi sa ka zo ka riƙe ta, ashe tana nan da rai.
Matata ce da muka rabu da ita kuma 'ya'yanmu biyu da ita. In baki sani baki sani, ke kina tsammanin lokacin da muka yi aure da ke ban taɓa aure ba kenan a rayuwata?
Allah
Zama ne ina ta jiran ki kenan. Ke karki min iskanci, me na tonan asiri?
da ya tona maka asiri.
Malam Garba.
Kamar wanda ya zaman dadiro.
Kai ka tonawa kanka wa isani ko an je an
Matata ce, wannan ɗana ne Tsalha.
Amma ce mun kai Shafa uwarta ce ta mutu shi isa ka ɗauko ta kata, me isa kake dan Allah ka dinga jin tsoron ka daina yin baki bi wallahi, ka dinga yin adalci ka daina yaudara. Ce mun kai fa uwar ta mutu.
Malam Garba, gashi nan Tsalha ba lafiya.
Na'am.
Yau kusan kwanan shi 6 kenan yana kwance ina fama da shi. Ba kuɗin magani ba.
To ni likita ne ko kemis ne da ne ko nan na gidan asibiti ne? Ba ina aika miki da kuɗi duk wata ba? Ki je ki karɓa abin da za ki karɓa a can mana ki kai shi asibiti.
Amma yaushe rabon da aka yi min ₦5, yaushe rabon da in gani. To wai ma shin ina Shafa take ne?
An ɗora mata talla ta fita Shafa.
Talla.
Eh.
‘Yar tawa kuke ɗora a talla?
Eh, in ba ɗora mata talla ba me za mu ci? Ba mu abinci yake ba mu yake ba, dole ɗora mata talla ta nan za mu samu hanyar da za mu dinga ci muna sha a gidan.
Ina jin ka, Idi Zaki.
To yanzu nan ka daɗe, me kake ganin za mu masa? Tunda mun riga mun gama gano munafurcin mutumin nan.
Ta, haka ne. Wato Idi Zaki, abin fa ya kai makura, ya kai intaha, ya kai bango. Ya wuce duk yadda kake tunani. Matakin ɓacin rai ya kai ƙarshe. Saboda bawan Allah nan ƙarshen munafiki kenan, munafurcin ya kai. Domin ko shaiɗan sai dai ka kwatanta shi da shaiɗan shi wannan. To amma ni ina ganin abin da ya fi dacewa mu yi, tunda abin ya zo da haka. Daga ni sai kai, maganan nan a sirrance ba tare da kowa ya san ma me ake ciki ba. Dare za mu bi mu ɓadda kama mu yanka shege.
Kai! Ai kawai abin da za mu masa shine mu janyo wani abu da za a tada hankali a garin nan. Kowa ya tsane sa.
Ta.
So ni wai haka kawai din ina da haƙuri sai matan nan ta wulaƙanta ni a garin nan kowa na gani? What kind of thing is this? Pick your call now, pick your call. Haka kawai matan za ta ci mutunci, bari nuna mata ni ma ni wata ce. Haba, what kind of thing is this?
Knock, knock, knock.
Nuna mata. Hi.
Hi. Miss Esther.
Faisal, how are you?
I'm fine. My Miss Esther. Me yake faruwa da ke ne na garan ki duk a ɓace?
Is it not this woman? Wai kawai ta zo shago na ta zo tana so ta ci mutunci?
What's a woman?
Alhaji Garba's wife now.
Yo, but I think she has to do that to you.
Why?
Because she thinks that you are in love with her husband.
What? Mijinta kamar yaya, how on earth?
Na riga na faɗa miki a ina tunanin. Sai da na faɗa miki wannan mutumin yanda yake bibiyan ki, dole ne matarsa ta yi zargin ki akan cewar kina son mijinta.
This man is just my landlord and everyone knows.
Landlord ko land problem ba gashi nan ba yanzu ya fara saki a problem no? Wannan shi ne abin da yake faruwa. Ta zo ne saboda tana kishi, tana tsammanin mijinta ya juya mata baya saboda ke.
To sai ta riƙe mijinta a gida mana. I did not call this man. Kawai zuwa ne na ce ya bani gida, ya bani gida, he insisted on coming to my house.
Sai ki tsayar da shi, gida kika kama ba shi kika kama ba. Sai ki ce daina shigowa.
Oh, okay, so kai ma yanzu kana so ka maida abin laifi na ko?
No, I don't mean that.
No, a bit sarcastic.
I'm just telling you the truth. I'm sorry, ba wai haka nake nufi ba. Yanzu dai
Uncle, this is not a laughing matter, dan Allah.
Yeah, and I'm sorry.
Kuma ni ka gana a duk ran da ta sake ta zo mun wannan abun ko? I'm going to beat the hell out of her. Ni ba ban iya masifan ba ne ba fa, kawai ni daban abin da ya kawo ni garin nan ne. That is it.
No, kake haka saboda kin ga duk mutanen garin nan ba san ki suke yi ba. Kuma Hausawa suna cewa sarkin yawa fa sarkin ƙarfi. So the more kika ce zaki fighting da su, ke ma kin san ba za a wanye lafiya ba.
Next time duk wani wanda ya mun, I will deal with her. Duk wanda ya mun sai na rama. I'm serious. What kind of thing is that?
Na kake faɗa da su.
Ni duk wanda ya mun sai na rama. For what?
Oh, come on. Come on, dear. I'm so sorry.
It's okay.
Yeah. Komai zai wuce. Kuma a yanzu zan je in samu shi Malam Garban in magana da shi akan matarsa tana zuwa miki so that abin zai za a yi stopping ɗinsa.
Kayi, kayi, you should treat his marital issues in the house.
Yeah.
Ni ba ni da matsala da kowa.
Yeah. So I think I'm going.
No, zan baka wajen zama, bari baka ruwa mana ka sha ko?
Oh no, daman kawai I just so ina ganin anjima maybe in kin fito wajen chemist ɗin naki ma.
No problem, but I'm hungry.
Yeah.
Thank you.
Ki samu ki ɗan sha ko ruwan sanyi ne dan.
No problem.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Ke da yake amma ya ce ke muguwa ce, ke baki san ciwon haihuwa ba, shine zaki ringa ɗaukar yata kina ɗaura mata talla.
Ke wa kike da suna? Ladan gona ko ladan noma? Dole in ɗorawa ya talla saboda ubanta baya ba mu kuɗin cefa ne, baya ba mu abinci, dole in fanshi a jikin yarsa ta je ta yi min tallan goro ta kawo min ciniki in zo in yi cefa ne in ci.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Malam Garba, ka ce ashe kai ka zama hohotiho. Ashe ka ce auren ka ake ba kai yanzu kake aure ba, Malam Garba.
Haka na gaya miki na zama namijin hotiho, ni ba kunama ne, bakar kunama duhu, mai harbi mai cizo wanda in na ci za sai an ta sakarabto ana struggle. Sannan ki kiyaye ni.
Yo ai ban ga alama ba.
Ba ruwanki.
Yo ai zahiri na gani, ban ga alama ba ai. Gashi ina gani kana zaune a gida bam ana ɗaukan yarinya ana tura ta talla.
Yawa ya ce miki sai ka haifa za ka mora? Ai mai moro sai Allah, Allah ne sai wanda zai mori ɗa dan ka haifa ɗa.
To ke kika haife ta?
Ɗa na kowa ne, in bai bayar ba sai a sa mata jikin yarsa mai a ciki.
Ke, ki saurara.
Ke kika haife ta? Ke kika haifa min ita?
Sai ka haifi ɗa za ka more shi?
Ke kika haife ta?
Sai ka haifa za ka mora?
Mugunta ce to kike son ki mini.
Ke sahura tsaya. Tun muna gane junanmu da ke, ki fita daga cikin gidan nan.
Ba inda zan je, ina gidan nan.
Ki ɗau ɗalha ku fita daga gidan nan.
Ba inda zan je.
Abin da ya kama na magani zan zo in same ki a waje in baki. Idan kin zo don ki tozarta ni ne, to zan tozarta ki. Wallahi in na shiga na shiryo na fito, sai na tattaka ki, sai na miki kwaɓan ƙasa, sai na miki faretin sojoji a ka.
Ki ɗauki ƙullin kayan ki dan Allah ki tafi.
A ina? A'a, nan wajen da nake ba inda zan ɗara daga nan wajen sai an sallame ni.
Ba za ki tafi ba, ba za ki tafi ba.
Ba zan tafi ba, Malam Garba. Mamugunci. Alha, nan gidan ubanka ne nan gurin kana nan.
Ɗauki kayan ki ka tafi. Ke ladan gona.
Ba zan tafi ba.
Idan ya zo nan na rantse sai ya casa ki kamar dawa. Ku ɗau kai, tashi ku ɗauka ku fita.
Oh.
Idi Zaki,
Ranka daɗe.
na gamsu da wannan bayanin naka. Kuma idan aka bi wannan gaskiya za a iya samun maslaha. To amma ya kake ganin za a yi?
Ai ranka daɗe.
Wasu baƙi za mu ɗauko 'yan ta'adda su shigo garin nan su ta kashe-kashe kan mai uwa da wabi kawai. Kaga daga nan me zai faru?
Gari ba zaman lafiya, babu tsaro. Kuma kaga wannan shawarar haka take. Daga wannan lokacin za a gane cewar idan 'yan ta'adda suka shigo su duk abin da za su yi, mu dai buƙatar mu ta biya. Ko ma me zai faru a garin nan, shi kuma a ga gazawarsa da gazawar waɗanda suke tare.
Suke tare.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Gaskiya wannan shawarar Idi Zaki ka burge ni ka kai ban biyar.
Ai wannan tungun in ba shi aka yi ba to akwai matsala.
Amma fa na gode.
Eh.
Wato Idi Zaki, yanzu ka ƙara tabbatar min da cewa ashe kai ma ba ƙaramin ƙwallon shege ba ne.
A kuma mai gari.
Duk inda tantiri ya kai matsiyaci wanda bai san mutunci ba, kai ba daga baya ba. Wannan dabarar taka ita ce abin da za a bi. A nan
To ai ni da kai duk tare muke tafiya. Eh.
ƙwarai da gaske.
Barka dai, an lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Lafiya alhamdulillah. Mun same ka lafiya?
Lafiya ƙalau. Lafiya muna lafiya.
Barka dai. Alhamdulillah.
Madalla.
Yawwa.
Lafiya na ganka haka da sassafe a sukwane?
Lafiya ba lafiya ba.
To,
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara lafiya.
amin.
Zuwa ne in nemi alfarma a wajen masu daraja, masu alfarma, a taimaka min, a ceci rayuwata. Eh, a taimaka min. Eh.
Da me za a taimaka maka da shi?
Wannan
Me matsalar ka?
Allah ya taimake ka. Wannan nauyi da aka ɗora min na mai gari, shi na zo in nemi alfarma da a taimaka a cire ni daga wannan kujerar.
Eh?
Saboda rayuwata tana fuskantar barazana a wajen al'umma. Kuma Allah shi taimake ka, limamai irinmu ba su fiye riƙe irin waɗannan kujeru ba. A taimaka min, Allah ya ƙara lafiya. Eh, a taimaka min a ceci rayuwata.
Kai, abin da zan gaya maka wannan umarni ne na hakimi. Kuma dole a bi ko ana so ko ba a so.
Astaghfirullah.
Kuma kai ya kamata a ce kafi kowa ganewa, kafi kowa fahimta cewa ba a cika duniya da maraba. Duk wani jagora ko wani mai mulki dole ya zauna da maƙiya da masoya, kuma dole kowa ya yi biyayya a zauna lafiya.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah.
Wato abin da nake baku labari.
Eh, muna jin ka.
Wato wannan yarinyar 'yar kabila ta bani mamaki, ba ƙaramin ba da mamaki ba.
Eh. Eh.
Ka san me? Ai da ta zo nan garin da ba Hausa ta zo, ba ta jin Hausa.
A ban sani ba. Eh.
Gaskiya ne.
Amma me abun mamaki, sai ga an wayi gari wai a hema wai tana jin Hausa.
Eh.
A'a, ni fa abin ya ɗaure min kai.
A to ai ba kai kaɗai ba. Mu kan mu abin nan ya ɗaure mana kai.
Gaskiya ne.
Muna wallahi abin nan ya ɗaure mana kai. Da munafunci ta zo, alamu ya nuna cewa da munafunci ta zo mana. Eh. A'a kai.
Kai mutumin.
A'a, kai mutanen Lagos, barka da zuwa
Mutanen Lagos.
Ya gida.
mutanen Lagos.
Mutanen Lagos.
Alhamdulillah.
Dattijo, ikon Allah.
Kai.
To ai ka gane, ai gara ma da Allah ya kawo ka
Kun ga bara, kun ga jiya, kun ga yau, gobe ma muna fata za ku ganta. Jibi ce ba lalle ba.
Ai magana muke akan yar kabila.
akan yar kabila.
Akan me ya faru?
Wato ina ba su labari akan lokacin da yar kabila ta zo nan garin, ta zo akan ba Hausa.
Yes.
To amma abin da ya bani mamaki, wai sai aka wayi gari wai gashi wai a hema tana jin Hausa. To wallahi tallahi akwai lauje a cikin naɗi.
Kai, ba kwa ganewa.
Ni fa na daɗe da zargin haka eh.
Kai, I me from Lagos. I will see 19th century. I live in Lagos. I will see ganin ɗan iska kuru-kuru.
Eh, gaskiya ne.
Eh,
Na yadda.
If you hawan jirgin ruwa, jirgin ruwa in yawo cikin Lagos.
A'a.
eh,
I will see ɗan fashi, will see Arna Togo da 'yan Kamaru. I will see daga zuwanta na tabbatar da manufa a cikin zuciyarta da na sa idanta ana ni gogaggen ɗan duniya ne, kun sani.
Ni na san ka sani dama.
Gaskiya ne.
Kawai kallon ku nake yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne fa. Ga abin da ba
Ni na san ya san komai akan ta.
Ya yi yawon duniya.
Kuma kai yawon duniya a gaya mun, if you live in Lagos, I will meet in Dadiro, I will yan iska karuwai.
eh.
Ko jirgi ba zai gaya mai ya duniya.
If you dirty ask Kiru-kiru ganin ɗan iska a Lagos.
You will take ciwon sanyi for you, yes.
If you forget about ciwon sanyi, ciwon sanyi is the ordinary ciwo.
Ah, haba, haba. Ah, asibitin wa?
Is a
Wannan.
Dan Allah, dan Annabi.
Gabara nan. Shige mana.
Ni wallahi Allah ba
Billahi lazi inda a Lagos ne na tattaka miki kanki. Wallahi ko mota kwana kwana ka zama ka bar gidan nan kan.
Zo Tsalaha zo.
Shige tsala.
Wallahi ba inda zan je.
Wallahi
Wallahi Allah.
Da na wallahi ba za ki koma gidan nan ba. Da na auro ki an ɗoro gidan nan akan gara an kawo min. Ni za yi wa iskanci.
Tsalaha babanka ne.
Ha? Kai Ɗalha, bita uwarka ce nonon ta kaya ni kaya nono na ne.
Amma a gurinka na same shi ai.
Kai Ɗalha ina.
Kuma ni ma a gidanka ba hakan na zo ba ai.
To ni a haka kika same ni, ni na lalata ki kenan. Ko kana yayin fararen mata ina zan kai ki? Fuska kamar Kamar gwaza tsoron ki zan ji Tsoron ki zan ji.
Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah wallahi tallahi. Tsalaha to.
Wallahi wannan inda a Lagos ne ko a Shagamu kike min haka. He na tattaka miki kai. Wallahi ne fare.
Wallahi ba zan je ko ina ba ka karɓi ɗan.
Wallahi ke kike. Tab tab shige. Kege mai kama da kurege. Shige shige. Ku je ku tafi.
Tsalaha.
Shige wallahi zan miki ta 'yan hoki.
Tsalaha.
Wallahi ne miki ta 'yan hoki. Ni za a yi iskanci inda lokacin ma ina ganiya ta ne wallahi faretin sojoji zan akan ki ko miki kwaɓan ƙasa tattaka ki. Inda a Lagos ne ko a Shagamu tattaka ki in yi fareti da ke wallahi tallahi in ta maula da ke.
Yanzu wannan human right ta ga wannan za ta ƙyale.
Kashe shi za ta yau.
Ka duba ka ga cin mutum.
Hamidu waye Hamidu zai gani?
A'a, muna dan hira ne dai haka.
Wai ku haya kuka zo kamawa?
A huta dai muke. Muna dai huta.
Ƙofar gidan ubanku ne? Ku ban nan gurin. Shege baki kama an kira kare ya waiwayo. Za mu gaure da ku ne zaman da kuke min kenan a nan. Ku ne min fitina, ku ne min fitsara, ku ne min iskanci. Au. Shi ne kuma na a nan ƙofar gida na abin kuma duk ya ma shige ma kaina. Ya zo har ƙofar gida na ake zuwa a taro. Ku ba gida za ku kama na haya ba ba komai ba. Ku zo kuma ne tsohuwar mata ta faɗa kuma kuna dariya kuna mammotsa baki kamar domin yana cin salat. To na ga ɗan kwal uban da zai ƙara zuwa ƙofar gidana ya zauna ni Garba Dillali. Kai! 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 Wallahi ka kiyaye ƙofar gidan nan. Zo nan. Zo, zo. Da kai ake haɗuwa ake zagi na ko?
Oga ba ni fa, oga ba ni ba ne.
Kai ka san halin garus kiyateka.
Oga wa'annan ne ba. Ni oga ni na yi da kai ko ji ne ana yi da kai ai dole in kare ka, in kare mutuncinka.
Hege nawa.
Ai da kai muka yi zaman gindin gada.
Gaskiya ne.
Oga.
Ai na daɗe ban ganka ba ne.
Ai bari in gaya ma.
Eh.
Abin da kai yayi daidai.
Eh. To ai ka gane shi munafunci ba shi da daɗi.
Idan baka ci kutumar uban mace ba, ita ya tema gashin tsaf. Ai ka san bari in gaya maka.
Eh.
Ai su cizon damo suke. Mace in ta ciza ba ta rutsa ido take.
Rintsa ido take. To ai ba su gane ba ne.
Gane da kai mata haka.
Ni kuma kada ne ni in na kafa in dai na kafa baki na na gada sai ya tsutsa nake cirewa.
Ka Baba, Da na ga fuskar ka.
Eh.
He na tuna fatanya da ne noma bara.
Allah malam.
Alƙur'an kamar kure da adun guru kwado.
To ai wannan magana da kake yi, wannan magana ce ma ta raini. Ai bai kamata ba ka ƙara ma furta wannan magana ba. Kuma abin da ke so gane.
Allah shi taimake ka.
Daga ni kar ka ƙara gaya wani wannan magana. Ai sai ka sa a raina mu, a raina wannan fada, a raina hakimi, a raina mulki gaba ɗaya. Kar ka sake wani ya ji. Kuma umarni na hakimi bakin alƙalmi na gaya ma ya riga ya bushe. Ka je ka ci gaba, ka ji ai.
Allah shi taimake ka wakilin hakimi. Naji.
Amma ina roƙo guda ɗaya, a taimaka min da addu'a. Ina fuskantar barazana. Ni na san me nake ji. Eh, a taimaka min, ina fuskantar barazana waziri.
Ina liman ma zan kira ka yau.
Haka ne sunan dama.
Ka san Allah, idan ranka zai fita, in za ka mutu sai ka yi mulkin nan.
Subhanallahi.
Kuma bayan ni kar ka kuskura wani ya ji maganan nan.
To an gama.
Za ka ja mana raini.
To shikenan.
A je a yi mulki.
Na baka lafiya. Amma ina fuskantar barazana. Eh, ina fuskantar barazana.
Na dai gaya ma.
Eh, ina buƙatar ina buƙatar addu'a.
Idan ranka zai fita sai ka yi.
Eh, ina fuskantar barazana.
Sai ka yi.
Ina fuskantar barazana.
To ma an ba da shashanci a naɗa ka a mulki ka riƙa cewa wai a cire ka a cire ka saboda da za ka ja mana raini ka sa a raina mu.
Idi Zaki.
Ranka ya daɗe, wannan shawarar da na baka ita ce dai hanyar da za mu bi mai maganin matsalar mu.
Wacce fa?
Wanda na kawo maka na ce a je a nemi wannan yaron tantiri Audu Mada. Ka san yaron nan tantirin ɗan iska ne kuma kowa ya shaida da haka.
Na sani. Na sani.
Kaga wannan idan ya shigo garin nan aka zo aka yi sare-sare aka kashe mutane, wannan zai tabbatar da babu tsaro a wannan yanki namu.
Ɗan dakata mini. Ai duk mun yi wannan maganar da kai kuma duk na ji. Idi Zaki, anya ayi haka?
Eh.
Anya ayi haka kuwa?
To ai wannan ita ce hanyar da za mu samu kuɗi kuma kai ma a da maka da sarautarka.
Gaskiya ne. Kuma ni dai sai yanzu ma na ƙara gamsuwa da wannan bayanin naka. Na karɓi wannan shawarar, na yarda da ita. Duk hanyar da zan bi kuma duk abin da zan yi kuma duk abin da zai faru a garin nan akan rawani na ya dawo, na yarda ayi. Kuma na tabbatar da kai ma haka abin yake a wajenka.
Wannan haka yake. Haka yake.
Ka san shi lalatacce a gari yana da rana.
Gaskiya
Komai lalacewarsa akwai lokacin da zai maka amfani ya kare maka mutunci.
haka ne wannan.
To Audu Mada ba ƙaramin hatsabibin mara mutunci ba ne, mara kunya kuma tsagera kuma mai hallaka da mutane.
Na mutu gaskiya ne.
Kaga da shi da Awwalu mai odo ba da Aminu ɗan shida ba duk garin nan ba cikakkun yan iska irin su wanda yanzu za su iya ɓadda mutum.
Haka ne.
Amma shi Mada ɗin tunda mun fi kusa da shi, ka gane, ya fi tawaga, ya fi marasa mutunci a ƙarƙashinsa.
Kuma ya fi tawaga ai. Eh.
Mu je mu same shi mu ba shi wannan aikin. A zo a tada hargitsi da fitina, a yi sare-sare, a yanke-yanke, a kashe-kashe a garin nan. Kaga gari babu zaman lafiya.
Ba zaman lafiya gaskiya ne.
Amma kafin wannan lalataccen baƙin tsinan nan, munafikin nan, mai gemu ya na bunsurin ƙauye, shi wannan maliman ba, mu je mu same shi gani ga ka gashi.
Na gane wanda kake nufi. Eh.
Mu nuna mai ba komai, mu nuna mai komai ya wuce, muna ma tare da shi. Mu je mai da sakakkiyar fuska. Kaga duk bala'in da ya afku, duk abin da ya faru, babu yadda za a yi zargin a ce mu ne.
Ai babu, babu.
Ko ba haka ba? Kaga wanda ai ita ce shawara.
Kuma wannan shawarar ta kamata yi.
Shine ciki lafiya, baka lafiya, dan wasa, dan wasa lafiya, mai kallo lafiya.
Eh. Baka lafiya. Mai kallo lafiya.
Kuma har yanzu ina takaicin abin da aka yi muku da kai da Alhaji Nabil. Har yanzu ina takaicin wannan kuma sanadiyar munafurcin wannan bakin tsinanin nan.
A'a.
To kowa kowa ya ci tuwo da mu miya ya sha. Mu mu ne maganinsa.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Na daɗe na gaya mai, na ce ni warki ne, ni daidai nake da ƙugun kowane irin kangararre a garin nan.
Yanzu ya kamata mu same shi da wuri.
Mu je, mu je don mu je, mu je.
Eh. Kan ya tashi daga majalisa ko? Daga makaranta.
Ai ina jin daɗin zama da kai. Duk inda ɗan iska ya kai mara mutunci ka kai. Eh, ka kai Idi Zaki.
To ai.
Eh, zo mu tafi.
Yanda na gaya muku rannan da kuka zo, ni dai abin da na faɗa rannan fa gaskiya na faɗa. Ni da na zo garin nan, na zo ne da niyan in kyautata wa mutanen garin nan.
Ke dakata ki ji. Babu wata makaranta da zaki je wata gododo da ke kice zaki je wata makaranta. To bari ki jin gaya miki, talla zaki mun ki dinga sa wannan nace fa ne in biki talla ba na rantse ba ke ba cin abinci a gidan nan. Saboda haka idan kin karasa kai auren in kika girma sai a je a miki aure ma ba magana karatu.
Ki ji tsoron Allah Hurera, baki ba yarinyar nan komai ta ci ba. Yanzu kin ɗora mata tallar ta tafi ga rana ana yi, ta dinga hajijiya, ta je ta faɗi ko jinin ta ya hau, ga baƙin ciki ga ɓacin rai, ga yunwa, wallahi ki ji tsoron Allah.
Ai ma!
Dangware,
Cika umarnin.
Ya zama dole ne mu ɗauki mataki.